Ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Laraba ko? Alhamis, 11 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallaci mai albarka wanda ke unguwar Kuka Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun da muka soma tun a farkon wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi ibadodinmu, ya kuma biya muna dukkanin buƙatocinmu. Muna cikin karatun nan da muka yi suna da Tarihul Khulafa, wanda muke son wayar da kan al'ummar musulmi akan khalifanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin dukkanin musulmi mun ittifaki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya isa ya zo ya aibanta Annabi ko? To sai aka dawo masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman khalifofi, ana aibantar da su, ana ƙoƙarin gwada sharrinsu domin mu daina ganin girmansu, mu daina ganin ƙimarsu, har a wayi gari an rusa addinin Musulunci. Kamar yadda Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, alimul Madina, yake faɗi, ya ce innahum qaumun aradul qadha fin nabi. Su dai masu irin wannan tunanin, masu irin wannan aqidar, masu irin wannan ra'ayin, wata jama'a ce waɗanda sun yi nufin aibantawa, sun yi nufin zagi, sun yi nufin suka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai falam yumkinhum zalik, wannan bai yiwu gare su ba, domin duk musulmi mai hankali ba za ka zo ka aibanta Annabi gaban shi ba ko? To kuma gashi ba abin da suke kwaɗayi face su soki Annabi, ko bai yiwa ka zo gaban musulmi ka soki Annabi. Don haka sai suka karkata, faqadahu fi ashabihi, suka dawo suna aibantawa, suna suka ga sahabbai ne. Wanda in ku musulmi kuka aminta da haka, kuka yarda da haka, kuma kuka gamsu da haka, wannan abin zai je ya dawo zuwa ga alaihi wasallam. Faqadahu fi ashabihi hatta yuqala rajulun su'un, har sai da aka riƙa cewa ai to in dai haka ne, to shi ma Muhammad din ai ba na kirki ba ne. Law kana rajulan salihan, da ya zamo mutumin kirki, la kana ashabuhu salihina, da sahabbai ne sun kasance su ma nagari. Don haka wannan duka salo ne na arosa addinin Musulunci. Ba Yahudi ya yi alkawali duk yanda zai sai ya soke Musulunci, sai ya ɓata addinin Musulunci kamar yadda ya ɓata addinin Kiristiyaniti. To bai samu dama ba, sai ta Laɓawa ƙarƙashin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana aibantar da su. Malamanmu na sunna sun ce as-sahabatu kulluhum udulun, su kuma waɗannan mutanen sun ce a'a, sahabbai ba dukkaninsu ne adalai ba. Cikin jama'ar Annabi waɗanda yake zaune da su akwai mutanen banza, akwai 'ya'yan karuwai, akwai waɗanne iri, haka suke faɗi. Ko je da dare na ɗan karanta wani hadisi wanda Ummul Mu'minin Aisha ta ruwaito, wai sai suka ce wannan hadisin da'ifi ne. Menene da'ifi? Aka ce ciki ne akwai mace wadda da'ifiya, ita ce Ummul Mu'minin Aisha. La haula wala quwwata illa billah. Aka ce ai ta kakar wannan hadisin ne domin ta kare mahaifinta. Da haka ita Aisha tana cikin waɗanda suke ana tuhumar su da ƙarya, don haka hadisin ta hadisi ne na ƙarya, hadisi maudu'i. To haka dai suka faɗi ga bakinsu. To haka dai suka faɗi ga bakinsu da ƙananansu. Mun hadisi a sahih a sahhu kutubil musannafa, hadisi na 3697. Haka ma a cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 4616. Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3707, daga Abdullahi da Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi da Umar ya ce kunna na kulu fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun zamo mu sahabbai muna cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la na'adilu bi Abi Bakrin ahadan, ba mu haɗa kowa da Abubakar. Mun san da cewa cikin dai sahabbai gabaki ɗaya shi Annabi a cire shi, domin duniya ba ta taɓa ɗaukar irin shi ko? Min al-awwalina wal akhirin, mutane da aljanu da mala'iku da duk wata halittar Allah, babu wanda ya daraja Annabi Muhammad. To a cikin al'ummar Annabi fa, Abdullahi da Umar ya ce wannan labari ne sananne, kowa ya sani kuma kowa a haka yake rayuwa. La na'dilu bi Abi Bakrin ahadan, ba mu haɗa kowa da Abubakar. Thumma Umaru, sannan in ka cire Abubakar sai ka ji ana faɗin ina Umar yake. Summa Usmanu, sa'annan in ka cire summa Umara summa Usmana ko? In ka cire Umar sa'annan sai Usman, sai ka ji ana faɗa maka ina Usmanu yake. Haka tsarin yake, daga Abubakar sai Umar sai wa? Sai Usman. Haka ma ɗan Umar ɗin da kanshi, kamar yadda yake cikin Abu Dawud, hadisi na 4617, yake cewa kuna na kulu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hayyun, mun zamo muna ambatawa, muna faɗi, muna bayyana, kowa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana raye, muna cewa abdalu ummatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama ba'dahu, mafificin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama in an cire shi, Abubakrin shine Abubakar, thumma Umar thumma Usman, sannan Umar sannan Usman. Kaga ana sananne ko? Wanda ko Imamu Ali da kai ne ma ya faɗi haka. Ɗanɗan shi wanda ake kira Muhammad bin al-Hanafiya shine Muhammad bin Ali bin Abi Talib. Muhammadu ɗan Ali ya ce ƙultu li abi, na ce ma babana, ayyun nasi khairun ba'ada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shin wai bancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin cikin mutane wane ne mafi alkhairi? Faƙala Abubakarin, sai mahaifina ya ce Abubakar shine mafi alkhairi. Qultu summa man, nace sannan wa? Ƙala ce summa Umar, sannan Umar. Wannan sanannen abu ne lokacin Annabi ba wanda ya kai daraja Abubakar as-Siddiqul Akbar. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, hadisi na 3671, Sahihu Muslim, hadisi na 4618. Ashe ko in sahabbai sun san haka, bayan wucewar Annabi, wane ne ya fi kowa cancantar gaba? Wani wanda ya cancanci gade shi face Abubakar ko? To balle da Annabi ma ya ga ajalin shi ya gabato, ya karantar da mutane cewa wannan fa shine khalifa na, da na wuce ban da wani magaji in ba shi ba. Annabi ya yi ta gwada ma sahabban shi wannan alamar. Daga cikin alamomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada ma mutane, yana cikin tsananin rashin lafiya, yana cikin tsananin rashin lafiya, domin daga cikin rashin lafiya ta ajalin Annabi akwai tsananin ciwon kai. Amma ya sami kyalle haka kamar wani bandage, ya ɗaura kanshi sosai, ya tsuke kanshi, yana cikin tsananin jin zazzaɓi da rashin lafiya ta wafati. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ga ya fito. Yana fitowa ya kira mutane, aka tattaru, aka cika masallaci. Kaga irin wannan lokacin ai wasici na ma za ka yi ko? Wanda duk ya kai irin wannan lokacin ai wasici ne yake yi. Banci da sahabbai da dama cewa fa shi kwanaki a duniya yanzu lissafi suke gan yatsu, yana kusa ga tafiya. Har Fadima ta zubar da hawaye ta akan ganin cewa fa mahaifinta ya kusa ya bar duniya. Ya sirranta mata wannan labarin cikin kunne. Akwai sahabbai da dama, ka samu littafin Dalailun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi a mujallad na 7, za ka ga waɗanda Annabi ya sirranta musu ga kunne cewa fa shi ya kusan barin duniya. To ana cikin wannan yanayi sai Annabi ya fito. Annabi sallallahu alaihi wasallama na fitowa, hau minbari ya zauna, mutane aka yi shiru ana kallo Annabi. Annabi ya ce, ya ku jama'ar musulmi, zan ba ku wani labari. Akwai wani bawa daga cikin bayan Allah wanda Allah ya ba zaɓi, in ma dai ya zaɓi mulkin duniya da jin daɗin da ke cikinta, ko kuma ya zaɓi mulki da jin daɗin da ke gurin Allah. Sai bawan nan ya ɗauki jin daɗi da mulkin da yake gurin Allah. Sahabbai da dama ba su gane ba. Sai Abubakar As-Siddiqul Akbar ya fashi da kuka. Mutane suka oh, dubi wannan dattijan, kuka ɗaya yake ta yi. Shi ya ga cewa Annabi da kanshi yake yana ishara ne da cewa zai bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Kun ga tun ana yana nuna musu ma ai lokacin mutuwa yayi ko? Sannan sai ya dibi mutane ce, to ku saurara, inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi, ya ce Ababakar, ya ce wallahi mafi baiwa, mafi kyauta, mafi kyautatawar mutane gare ni cikin sahabantaka tai da dukiya tai, ba wanda ya kyautata mini a doron ƙasa kamar Abubakar As-Siddiq Akbar. Yace walau kuntu muttaqilan khalilan lattakastu Ababakarin khalila. To da Abubakar shine maji daɗi na. Yace walakin ukhwatul Islam, ya ce la tuqiyanna fil masjidi khawqatan. Wata ruwaya tace babu. Yace kada a rage ƙofa ko ɗaya a masallaci, domin bai suna da al'ada, duk wanda gidan shi yake laƙe ga jikin masallaci, sun masallaci duka sun yi gidaje. Yace to duk wanda ƙofar shi take ga jikin masallaci, da suka yi ƙofa ga da suka yi gidajensu laƙe ga masallaci, kowannen su sai buɗe ƙofar masallaci, da an yi kiran Allah daga cikin gidan shi sai cikin masallaci. An fahimci wannan? Da an kira daga cikin gida sai cikin masallaci. Sai manzo Allah ya ce to kowa ya rufe ƙofar gidan shi, kowa da kowa ya rufe ƙofar gidan shi wadda aka buɗe cikin masallaci.
Ya ce kada a raga ƙofar kowa cikin masallaci illa khawqata Abi Bakrin, face ƙofar Abubakar. Don haka daga ƙofar manzon Allah sai ƙofar Abubakar cikin masallaci. Malamai suka ce menene? Ibnu Hajarin al-Asqalani a Fathul Bari juz'i na 7 shafi na 18 ya ce wallahi wannan ba wani abu ne annabi ke nuni ba face khalifancin Abubakar. Kowa ya rufe ƙofa sai ƙofar shugaba. An gane? Wannan shugaban shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan duka yana daga cikin nunin da annabi ya riƙe yi ma musulmi cewa wane ne shugaba bayana? Shugaba a bayana ne Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Haka ma a cikin rashin lafiyar wata mata ta zo ma annabi. Wannan hadisin in za ka neme shi ba ƙirƙirwa ne ba, ka duba hadisi na 3904 a Sahihul Bukhari da 3654 duka a Sahihul Bukhari. Hadisi ne tabbatacce. Haka ma a Sahihu Muslim hadisi na 2382, yana kuma a Sahihul Jami hadisi na 2413. Hadisi ne tabbatacce. Annabi ya ce ku rufe ko ƙofar kowa a cikin masallaci, ko windo kada a bari ta gidan kowa ta buɗe cikin masallaci in ba Abubakar ba. Wannan ya nuna me? Wannan ya nuna khalifancin Abubakar. Kuma manzon Allah da ya faɗi haka bai ƙara sati ɗaya a duniya bai bar duniya. Annabi kamar yadda Bukhari ya hadisi na 3659, Muslim hadisi na 2386. Wannan matar ta zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam fa kallamat fi shay'in, ta yi magana game da wani al'amari daga cikin lamuranta. Fa amara bi amrin, annabi ce je aikata kaza, ki aikata kaza, in ki gama sai. Fa qalat, sai wannan matar ta ce, ara'aita ya rasulullahi in lam ajidka, shin me kake gani ya manzo Allah in ban same ka ba fa? Domin bai da isasshen lafiya ko a lokacin. Ita tana ganin ba mamaki ta iske annabi yayi wafati. Shin in bata tarar da annabi ba, wa za ta nema? Ai kaga shugaba annabi zai ta nema ko? Ala, sai annabi ya ce in lam tajidini fa ati Ababakrin, in ba same ni ba ki ma Abubakar. Mu kalli waɗannan hadisan. Haka ma da wani hadisi tabbatacciya ke nuna khilafa ta Abubakar babu ko iskali. Lokacin da rashin lafiya ta yi tsanani ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Abdullahi bin Zam'a ya ruwaito, ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce lamastu izza bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da aka rinjaye annabi, rashin lafiya ta yi nauyi ta rinjaye annabi, har annabi ya kasance bai iya fitowa gida ya ba da sallah. Gashi ko babu abin da annabi ke so duniya tamkar sallah. Ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya jin daɗin rayuwa ta sanyin idona a cikin sallah. Babu abin da annabi yake yawaita aikatawa tamkar sallah. To ya gashi har an rinjaye shi bai iya fitowa ya limanci mutane. Yace wa ana indahu fi nafarin minal muslimin, ya ce ni kuna kasance wajen manzon Allah mun je dubo shi dibi mara lafiya. Kun san sunna ce mara lafiya. To mun je jama'a ta musulmi, nafarin jama'a ce daga mutum 3 zuwa 9, wanda adadinsu ya tashi daga mutum 3 zuwa 9, sun zo su duba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Suna wurin Annabi kawai sai gashi da a Bilalun lissalati, Bilal ya kiran sallah. Bilal na kammala kiran sallah, ya za a yi kuma gashi Annabi bai iya fitowa ya bada sallah. Faƙala, sai Annabi ya ce, muru man yusalli linnasi, ku hori wanda yake ma mutane sallah. Muru man yusalli linnas, ku hori wani ya je ma mutane sallah mana. Ala, sai Abdullahi bin Zam'a ya ce, fakharajtu, sai na fito cikin masallaci na dubawa da gefen masallaci haka. Wa iza Umaru fin nasi, sai na ga Umar cikin mutane. Wa kana Abubakarin ghaiba, alhali Abubakar bainan. Me yan Abubakar na nan, kai kanka kana jin kunya ka ce za ka sa wani ya limanci Abubakar. Ya ce fa qultu, sai nace, ya Umaru, ya kai Umar, fasalli bin nasi, tashi kai mutane sallah. Shi ko Umar ganin an fito gidan Annabi, ya aza Annabi ya ce a je a ce Umar ya bada sallah ko? Ƙala, ya ce fa ama Umar ya miƙe. Falamma kabbara Umaru, lokacin da Umar ya yi kabbara, sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sautahu, sai manzo Allah ya ji sautin Umar. Umar na kiran yana buga kabbara. Dama Umar yana da murya mai kauri ko? Umar yana da murya wadda take mai kauri. Yace to manzo Allah ya ji sautin Umar. Wa kana Umaru rajulan mujhiran, Umar ya kasance mutum mai babban murya haka, in ya daga sauti to ko ji. Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa aina Abubakarin, ina Abubakar? Manzo Allah na jin murya Umar ke bada sallah, sai ce fa aina Abubakarin, ina Abubakar yake? Ya Allahu zalika wal muslimun, yace Allah ya ki wannan aikin ko musulmi sun ki wannan aikin. Ba ma aiki manzo Allah yana tunanin wasu ne ra'ayin Umar ya shugabanci al'umma bayan wuce shi ko? Su ne suka sa Umar ya bada sallah domin a ce Umar zai shugabanci. Sai manzo Allah ya ce to Allah ya ki wannan, Allah ba zai yarda da Umar ya yi shugabanci ba. Wal muslimuna, haka ma musulmi ba za su gamsu da haka ba, ba za haka ma ba za ta faru ba. Manzo Allah kenan bai ji daɗi ba ko? A wata ruwayan wadda Abu Dawud ya zo da ita a littafin Sunan, hadisi na 4661, a Aunul Ma'bud kuma in ka duba hadisi na 4649, wadda ruwayan tana da illa, akwai marwa kira Musa bin Yaqub wanda malamai suka ce sayyi'ul hifzi, wannan ya ziyada kalilan ce sayyi'ul hifzi. Amma wancan hadisin duka ban da karance shi, zan kuma iya da karance shi insha Allah, yana cikin Sahihul Bukhari. Ibn Zam'a ya ce kharajan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ma yana kwance kasa haƙuri, sai da ya buɗe ƙofar gidan shi da take buɗewa cikin masallaci ya fito, hatta atla'ar asahu, har sai da ya hudo da kanshi cikin masallaci yana dibe-dibe haka min hujrati. Sun maƙala, sannan ya ce la la, sam sam, la yusallilin nasi illa ibn Abi Quhafa. Yace ban yarda kowa yayi mu al'umma sallah ba in ba Abubakar dan Abi Quhafa ba. Ya ƙulu zalika mughdaban, Annabi na faɗa haka ya aka fusata, Annabi ya ji ciwo. Don haka idan muka koma ga ruwayar Bukhari, ya ce wa kana rajulan mujhiran, mutum ne mai bayyana sauti shi Umar. Don haka manzon Allah na ji sai ce fa aina Abubakar? Ya aballahu zalika wal muslimun, ya aballahu zalika wal muslimun. Annabi ya maimaita haka har sau biyu. Dan nan sai Annabi ya aika ya ce aje a kira Abubakar. Fa ba Abi Bakar, ya ce aje a kira Abubakar. Fa ja'a ba'da ma salla Umar tilka salata. Abubakar ya zo bayan Umar ya gama wannan sallah, Fasalla bin nasi, yayi sallah da mutane bayan kuma Umar ya sallaci sallah. Manzon Allah bai yadda kowa ya yi wannan sallar ba in ba Abubakar ba. Wannan hadisi yana cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, juz'i na 4, shafi na 332. Sannan Abu Dawuda ya zo da shi a cikin littafin Sunan. Idan ka samu Sunan Abi Dawuda mai matani, hadisi na 4660. Idan ka samu wanda yake ɗauke da sharhi na Aunul Ma'bud na Shamsul Haq Azimu Abadi, hadisi na 4648. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini ya zo da hadisin a juz'i na 3, shafi na 641. Ibn Abi Asim ya zo da shi a littafin As-Sunna, juz'i na 3, shafi na 554. Kuma hadisi ne wanda yake sahihi, wanda asalin hadisin na ba da sallar yana cikin Sahihul Bukhari ko? Yana cikin Sahihul Bukhari, wanda duk an yi haka ne fa cikin rashin lafiyar manzon Allah. Ga Umar ya cancanta ya ba da sallah kamar yadda kowane musulmi ya cancanta ya ba da sallah ko? Amma kuma manzon Allah bai son limancin na Umar, na Abubakar yake so. Ai kaga wannan wani special limanci ne, ba wani abu manzon Allah ke gwadi ba face shugabancin Abubakar As-Siddiqul Akbar. Kan mu manta kuma da karatun da muka yi jiya, wanda ya ce a ba da takarda da alƙalami zai rubuta wani saƙo domin kada wani mai kwaɗayi ya yi kwaɗayi cikin mulkin Abubakar. An je a ɗauko takardan, sai manzo Allah ya ce a daina ma, ya fasa. Allah ya sanar da shi cewa ba zai yi wani ya shi shugabanci ba in ba Abubakar ba. Haka ma mu'minai ba za su bari wani ya shugabance su ba in ba Abubakar. Don haka ya fasa. Ina fatan fahimci wannan. Haka ma muna da hadisin Abubakar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisin hadisi ne sahihi, yana cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 4623 da hadisi na 4624. Imamu Tirmidhi ya zo da shi a cikin Aljami', hadisi na 2288, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, an waye gari da safe, Annabi ya limanci mutane, sai ce halara aminkum ru'uya? Kamar yadda take al'ada shi, bayan sallar asuba yakan tambayi mutane mafarkayyan da suka yi, sai ya musu fassara. Sai annabi ce, ko ɗaya daga cikinku ya ga wani mafarki? Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, ana ra'aitu, ya ce lalle ni na ga mafalki, na ga ka anna mizanan nazala minas sama, kamar wani sikeli ya sauko daga sama. Fa wuzinat, aka auna anta wa Abubakarin, kai da Abubakar, aka aza ka a ɗayan hannun sikelin, aka ɗora Abubakar a ɗayan hannun sikelin. Farajata anta bi Abi Bakarin, sai gashi karin jaye Abubakar, kafi shi nauyi. An aza sikeli, idan aka aza abu ɗaya nan, aka aza abu ɗaya nan, za a gane wanda ya fi nauyi ko? To sai aka aza manzon Allah aka hannun sikeli, aka aza Abubakar aka hannun sikeli, sai manzon Allah ya rinjaye Abubakar, ya fi Abubakar nauyi. Sun mawuzina Abubakarin wa Umaru, sa'an nan sai aka auna Abubakar da Umar. Abubakar ya hau ɗayan hannun sikeli, Umar ya hau ɗayan hannun sikeli. Farajaha Abubakarin, sai gashi Abubakar ya rinjaye Umar, Abubakar ya fi Umar nauyi a cikin sikeli. Sun mawuzina Umaru wa Usmanu, sai aka ce su sauko, sai a auna Umar da Usman a ga wane ne ya fi nauyi. Farajaha Umaru da Usman, a ga wane ne ya fi nauyi.
Farajaha Umaru da awo mutane su gane halifofinsu ba ko? Faƙala sai ya ce khilafatu nubuwatin, annabi ya ce mafarkinka fassara shi shine halifancin annabci, halifanci na annabta. Summa yu'tillahu mulka man yasha, sa'annan bayan wannan khalifancin Allah zai riƙa ba da mulki ga wanda ya so. Kun annabi ya fassara khalifanci, wane ne ya fi nauyi bayan manzon Allah? Shine khalifan farko kenan. Sa'annan wane ne na biyu? Na biyu shine Umar, shine khalifa na biyu. Wane ne na uku? Na uku kuma shine Usman. Usmanu shine khalifa na uku kenan. Manzon Allah ya ce fa khalifanci ne, kuma duniyar musulmi ta ji a lokacin. Kenan akwai wanda ya isa ya zo ya ce maka ba Abubakar ne shugaba ba, ba Abubakar ne cancanta ba. Akwai wanda ya isa ya ce maka akwai wani khalifa na manzon Allah na farko wanda ba Abubakar ba. Haka ma akwai hadisin Bukhari, hadisi na 7019, yana a Sahihu Muslim, hadisi na 2393, hadisin Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda ya shahara da hadisin dal, hadisin guga, wanda sun yi sun yi su lalata karantarwar hadisin sun kasa, sai suka dawo suna cewa ai hadisi yana da illa da ifi ne. To gashi kuma cikin Sahihul Bukhari, madugun da aka aiko yayi wannan aiki ya nuna ma mutane cewa Sahihul Bukhari ba littafin ƙwarai ba ne da sauransu, foundation ne yake ginawa don ka rusa ire-iren waɗannan hadisan, saboda ba su son hadisan, kuma sun tabbatar da gaskiya ne, wallahi annabi ya faɗi haka, sun tabbata, amma ko ba su ya za a yi su rusa domin su tabbatar da manufofinsu. Abdullahi da Umar yake karantar da mu a cikin wannan hadisin, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qal, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baina ana ala bi'irin, ya ce wata rana ina akan wata abin nan rijiya, wata rana ina akan wata rijiya, ya ce ina jan ruwa a cikin wannan rijiyar, iz ja'a Abubakar wa Umar, sai Abubakar da Umar sun faɗo. A wata ruwayan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ganni ina bacci, cikin bacci na ina jan ruwa sai ga Abubakar da Umar sun zo. An gane? Don haka kun ga abin ya faru ne kenan a cikin bacci, mafarkin annabi ne. Sa'annan mafarkin annabawa menene? Gaskiya ne ko? Shaidan baya zo ma annabawa ya faɗa musu wani saƙo a cikin baccinsu. Ya ce fa a kaza Abubakar dalwa, sai Abubakar ya riƙi wannan gugar. Fa na za a zanuban au zanubain, Abubakar ya jawo ruwa cikin rijiyar, ya ja guga ɗaya ko guga biyu. Ya ce wa fi naz'ihi dha'afun, alhalin kasancewar cikin jan ruwan Abubakar akwai rauni, akwai alama ta rauni. Domin Abubakar mutum ne mai tausayi ko? Mutum ne mai tausayi. Annabi ya ce lalle Allah yana lausasa zuciyar bawa daga cikin bayin shi hatta ta kuna alyana minal lini, har sai ta fi taushi taushi, sai ta fi kaɗa taushi, sai ta fi duk wani abu mai taushi taushi. Annabi yana ishara ga zuciyar Abubakar as-Siddiqul Akbar. Sannan ga shi da Abubakar ya hau khalifanci, wa ya jiɗa Abubakar ya hau? Manzon Allah ko? Duk wanda manzon Allah ya ba ragaman mulki, wallahi sai an ga ɗan gibi-gibi ciki ko? Domin ba wanda zai iya yi kamar yadda manzon Allah ke yi. Don haka Abubakar na shugabancin, aka samu wasu suka yi ridda, suka ce ba su ba da zakka. Aka samu wasu suka bi Musailama bin al-Habibil da su Aswadul Anasi, annabawan ƙarya. Don haka musulunci ya samu matsaloli fi dakhil wal kharij, ciki da waje ko ina matsaloli, al'amura suka dagule. Sannan mutane ba su saba yin musulunci ba tare da annabi ba. Yau gashi annabi bai duniya. Da in kallabe kai wauta sai a saukar da wahayi ko? To yanzu ba wahayi.
Don haka Abubakar ya haɗu da ƙalubale mai yawa, kuma guga kawai ya ja, isasshen lokaci ya ja da yawa ba, shekara 2 kawai ya yi, su ne guga biyu da ya ja. Sina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fagafara Allahu lahu, Allah dai ya gafarta mu Abubakar, Allah ya ji kan Abubakar. Ya ce summa akhadha Umar, sannan sai Umar ya riki wannan gugar min yadi Abi Bakarin, daga hannun Abubakar. Umar na riƙa guga, fasta halat fi yadihi garban, sai ta koma wata irin makekiyar guga ga hannun shi. Ita gugar tana jin Umar ya damƙe ta, sai ta koma wata irin guga wadda idan ka yo guga za ka iya ci bokiti biyu da ita. Ya ce falam ara abqariyan minan nasi, ya ce ban taɓa ganin wani aljani daga cikin mutane ba, wani ba aljani, wani babba, wani ƙasaitaccen mutum ba, ya firi fariyau yana aiki na jan ruwa irin na Umar. Umar ya ci gaba da jan ruwa hatta daraban nasu bi a tsanin, har sai da mutane suka koma ga madurƙusar raƙumma suka kwakwanta. Bi ma'ana mutane sun sha sun ƙoshi, raƙumma sun sha sun ƙoshi, Umar ɗiba kawai yake yana zubawa. Guga tana nufin shugabancin musulmi, wanda ya riƙi gugan kuma shine khalifan musulunci. Ruwan da yake ɗiba yana bayarwa shine hidimar da yake ma al'umma. Kuma haka ta faru a lokacin Umar, aka yi dauloli daban-daban daga cikin manya-manyan dauloli na duniya, har sai da musulunci ya koma shine maɗaukaki ga kowace irin daula bisa doron ƙasa. Ka ku ga manzon Allah ya fara ko? Sannan ya miƙa ma Abubakar, Abubakar ya miƙa ma Umar. Ko ba haka yake ba? Malamai suka ce wallahi wannan ba wani abu ne manzon Allah ke karantarwa ba, kuma a cikin rashin lafiyar shi ta wafati wani abu ne karantarwa ba face khalifancin Abubakar da kuma khalifancin Umar. An fahimci wannan? Kaga dukkanin waɗannan suna karantar da mu irin girman da ke ga Abubakar ko? Kuma Abubakar ya kasance duk wanda ya taɓa shi manzon Allah yakan yi ciki ne, ya hargaga ciki ne, ya nuna Abubakar ya wuce a taɓa shi. Wata ran an samu rashin jituwa tsakanin Abubakar da Umar. Sai Umar ya bi Abubakar yana ba shi haƙuri, Abubakar ya shige cikin gida ya rufe. Umar ya dawo. Kashe gari suka haɗu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka baiwa Annabi labari ga abin da ya faru tsakanin Abubakar da Umar. Nan take Abubakar ya tashi ya ce ya Rasulullahi, na ɗauki laifi, na ɗauki laifi. Manzo Allah ya ce jaye Abubakar, jaye. Ya ce hal antum tariku li sahibi? Ya ce eh, ba ku zama kuna rabuwa da sahabina ba. Ba ku zama kuna inni rasulullahi, inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya. Faƙultum kazabta, kun ka riƙa cewa ƙarya nake yi. Wa ƙala Abubakarin sadaqta, shi ko Abubakar ya shige gaba ya ce gaskiya kake yi ya Muhammad. Ya ce bayan ya gaskata ni wa wasani bi nafsihi, ya taimake ni da rayuwar shi. Ya zo ya taimake ni da rayuwar shi lokacin da Uquba ɗan Abi Mu'ayt ta ƙadarin kafiri ya ga Annabi sallah a cikin masallacin Ka'aba, sai ya ɗauko wani mayafi ya rataya ga wuya Annabi, ya shaƙi Annabi, ya shaƙi Annabi. Ga musulmi suna kallo, ba wanda yake iya motsawa. Abubakar shi ya sa hannu ya yi ma Uquba ɗan Abi Mu'ayt ƙulli, ya ture shi, ya warware, ya ce za ku kashe mutum don ya ce Ubangijin shi shine Allah. Abubakar ya yi tsaye har manzon Allah ya kammala sallah. Lokacin yaƙin Badar, aima manzon Allah ɗaki, aka ce ka je ka shiga ciki ka zauna. Kafirai ko manzon Allah suke hari, su dai su kashe manzon Allah sun kashe musulunci. Aka ce wa zai tsare ɗakin nan inda manzon Allah yake ciki, ‘yan rumfa ce haka.
Kowane musulmi yana dubin ya za a yi ya tsare wannan rumfar. A ce ni zan tsare rumfar, aiko da sun samu dama mutum 10 ko 20 za su yi tsinke cikin rumfar. Wallahi duk musulmi kowa na tsaye, kowa ya yi shu, sai ga Abubakar ɗauke da riƙe da takobi, ɗauke da mashi ne, yana bisa doki, ya ce ku je ku ci gaba da yaƙi, na isan muku, ni zan tsaya in kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzon Allah ya ce Abubakar ya taimake ni da rayuwar shi wa malihi da dukiyar shi. Duk musulmin da ake cutarwa a garin Makka, an kama shi ana mishi azaba, Abubakar ke ɗibar kuɗi ya bayar. Hasali ma Abubakar ya damƙi wasu kuɗi waɗanda ba a taɓa wa manzon Allah sadaka mai gwaɓi irin wannan bai ce ya Rasulullahi gashi na baka domin a yi maka cefane a yi ta lalura a gidanka. Sannan ya tare duk inda ya ji, shi ne gabas, shi ne yamma, shi ne kudu, shi ne arewa, wajen ɗibar dukiyar shi yana ciyarwa lokacin da yawan musulmin ma ba su ma yarda da Annabi Muhammad cewa manzon Allah ba ne. Don haka Annabi ya ce fa hal antum tariku li sahibi, fa hal antum tariku li sahibi. Annabi ya hasala sosai. Don haka in dai ga manzon Allah to wallahi baka isa ka taba Abubakar ba. In ga manzon Allah baka isa ba. To kun ga dukkanin waɗannan alamomi ne ko? Waɗanda ke nuna wane ne shugaba bayan wucewar manzon Allah. Suna nuna Abubakar As-Siddiq al-Akbar shine shugaba. Kuma hadisai sun zo mutawatirai, manzon Allah ya sa Abubakar yayi limanci, wanda dai da sa karatun gobe saboda tun ɗazuri ana ta gwadin lokaci. Gashi mun zo latti ko? Ana ta gwadin lokaci. Insha Allahu ta'ala sai zuwa gobe za mu ci gaba da karatunmu inda muka kwana a yau. Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi azummanmu ya kuma biya muna dukkanin buƙatocinmu. Musulmi waɗanda suke cikin ƙunci, musamman waɗanda suke hannun 'yan ta'adda da waɗanda 'yan ta'adda suka kore daga garuruwansu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su. Allah ya mayar da su gidajensu cikin aminci. Allah ya mayar wannan ta'addanci ya kasance nasiyan mansiya a ƙasarmu. Allah ya mayar da Boko Haram da dukkanin masu takura ma al'ummar musulmi ya maishe su mantuwa abin mantawa. Ya ba mu aminci da kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa a cikin garuruwanmu, biranenmu da ƙauyukanmu da unguwanninmu da gidajenmu da kuma cikin rayukanmu. Wannan kuma tsadar abubuwa, bi ma'ana tsadar abinci da kayayyakin masarufi, ya Allah muna roƙonka Allah kai muna sauƙi. Allah ka sassabto muna da farashin abubuwan da muke amfani da su. Allah ka mai muna buhun shinkafa ya koma naira 3,000. Allah ka gwada muna ya koma naira 3,000. Allah ka kawo muna ɗauki. Allah ka kawo muna ɗauki. Allah ka kawo muna ɗauki. Allah ka taimaki musulunci da masu taimako addinin musulunci duk inda suke. Akwai bawan Allah da ke ɗaukar wannan tafsiri kara da shekaru. Ya Allah ka saka mishi da alkhairi. Allah ka wazuri shi albarka. Allah ka wazuri shi albarka. Allah ka ƙara mishi arziki mai amfani. Allah ka gafarta ma iyayen shi. Allah ka gafarta ma iyayen shi. Allah ka gafarta ma iyayenmu. Allah ka gafarta ma iyayenmu da ƴan uwanmu da danginmu da maƙwabtanmu da dukkanin musulmi duk inda suke. Allah ka gafarta musu. Mu kuma da muke raye Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu gidan aljanna muna maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gobe kiyama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.